Sunanta Maryam Musa Waziri. Laila a cikin shirin Aminu Saira, wato shirin Labarina, shiri mai dogon zango. Tun daga shirinta na farko a masana'antar shirya fina-finan Hausa, wato Kannywood. Wannan shiri nata sunan shi Muguwar Mace. Daga wannan shiri, Maryam Waziri ke ta samun karɓuwa a masana'antar shirya fina-finan Hausa. Jaruma kuma tauraruwa sananna a kafafen sada zumunta na zamani, musamman Twitter. Kannywood Flix TV, tashar Kannywood da ke YouTube, ta bankaɗo sirrin ɓoye. Tarihin Maryam Waziri, jaruma a masana'antar Kannywood. Asalin sunanta shine Maryam Musa Waziri, 'yar asalin jihar Gombe, Najeriya. An haife ta a garin Kaltungo ranar 9 ga watan Nuwamba, shekara 1992. Maryam Waziri ta yi makarantar Government Primary School a garin Kaltungo, inda ta yi makarantar secondary a Federal Government Girls College da ke garin Bajoga a jihar Gombe. Maryam Waziri bayan ta kammala karatunta na sakandare ba ta tsaya a nan ba, ta ci gaba da karatunta inda ta tafi jami'ar tarayya da ke garin Maiduguri, wato University of Maiduguri, a inda ta yi karatun digiri a ɓangaren Business Education. Maryam Waziri ita ce ta uku a gidansu kuma 'yar autan gidansu. Tana da yayu maza guda biyu, kuma daga ita babu wani ɗa a gidansu. Allah ya yi wa iyayenta baki ɗaya rasuwa, ma'ana dai Maryam Musa Waziri ta kasance marainiya ce. Mahaifinta ya rasu a shekara ta 2011, a inda mahaifiyarta ta rasu a shekara ta 2014. Ra'ayin fim ya shiga zuciyarta ne tun tana makaranta, wato secondary school, a inda ake zaɓanta wajen rawa da wasan kwaikwayo na dandali na makaranta. Kuma ita take wakiltar makarantarsu a duk wani competition da za a yi na wasan dandali na makaranta. Malaman Maryam Waziri na makaranta su ne manya-manya kuma na gaba-gaba wajen cusa mata ra'ayin fim tare da ƙarfafa ta a faɗinta a wani hira da aka yi da ita a shirin kundin Kannywood na Arewa 24.
Lokacin da nake secondary school ina yawan jin kai har principal ɗinmu lokacin ya kai ta kira mahaifina da ya zo PTA, take ce mishi da a ce ita ta haifar za ta kai ni university in yi studying theater art. Saboda idan aka tashi irin su Commonwealth Day, ina hawa stage ina performance, ina yin su dance drama, ina yin su cultural dances. Kowanne cultural dance zaka ga na yi ƙoƙari na yi participating, zan je a yi rehearsals da ni kuma zan yi picking, zaka ga na yi shi. So malamai na ne suke saka min wannan abin, suna wannan yarinyar da za ta yi acting ko kuma wani abu makamancin shi.
Sun ƙarfafa miki gwiwa.
Eh,
kuma wannan maganganu ko kalamai da suke faɗa sai suka yi tasiri a kanki.
Gaskiya dai kan.
Tun daga wannan lokaci ra'ayin fim ke ƙara girma a zuciyarta. A lokacin da Maryam ta kammala makarantarta na jami'ar Maiduguri, ba ta tsaya neman aikin gwamnati ba. Maryam Isa Waziri sai ta garzaya domin ta cika burinta, wato harkar fim. Maryam Waziri ta fara fim ɗinta ne a shekara ta 2015. Shirinta na farko a Kannywood shine Muguwar Mace. Amma mafi shahara a cikin fina-finanta, wanda wannan fim shine wanda ya haskaka ta kuma ta sami ɗimbin masoya. Wannan fim shine Labarina.
Idan daɗi na ya dawo, zan je mishi da maganganu da yawa, a ciki har da magana aurenmu.
Kin san Allah, ko mutuwa zaki sai kin koma makaranta. Ki tashi ki tafi tun kafin raina ya ɓaci da ke.
Amma Umma, ke fa kika ce in manta da shi.
Okay.
A'a, Rukaya. Kin dawo?
Na ma jima da dawowa ai.
Umma, ga kayan.
Na tabbatar matuƙar ka aure Laila, to sai kamfanin da kake so za a baka a cikin kamfanin babanta.
Allah, Excellency.
Ai ka aure Laila yafi maka tsaya takara a zaɓe ka.
Wallahi bari in gaya maka Mahmud, kada ka ɗauka ka ci bulus. Na rantse da Allah sai Allah ya saka Sumayya abin da kai mata. Domin Sumayya ta ƙi kula mutane 'ya'yan masu kuɗi saboda kai.
Ni fa ban ce ba na son Sumayya ba. Kawai dai abin da na sani da duk wacce Allah ya sa ta zama ba a cikin su, falillahi alhamdu.
Dama kana da budurwa?
Wallahi ban da budurwa, kawai ƙarya take wallahi.
Ƙarya take kace?
Idan kin ɗauka soyayya muke, to kin yi kuskure. Soyayya daban, mutunci daban.
Yarinyar nan ta fiye gaskiya. Kawai kai ne ka zo da abinki.
Excellency! Excellency!
Wanda wannan fim shiri ne mai dogon zango. Wannan fim cike yake da manya-manyan jarumai, a inda Nafisa Abdullahi ta fito a Sumayya, Nuhu Abdullahi ya fito a Mahmud, ita kuma Maryam Waziri ta fito a matsayin Laila. Shiri ne mai cike da soyayya tare da cin amana, yaudara, munafunci, tare da soyayya da tsananin soyayya, tare da nuna dogaro ga Allah, da wanda kuma in yi abu tsakaninsa da Allah ya so ɗan uwansa domin Allah, Allah zai ba shi mafita.
Labarina ban yi ba, ina ka je baka ji ba, to ɗan tsaya baka yi ba, idan ka tafi ba a yi ba, halin ka ne bai yi ba.
Wannan shine kaɗan daga cikin darasin da wannan fim mai suna Labarina ya fito da shi. Sauran fina-finan Maryam Waziri shine kamar haka: 'Yar Zamani, Ya ko Kishiya, Ɗan Halak, Yaƙin Mata, Aminan Juna da dai sauransu. Maryam Waziri na da ɗimbin masoya a shafinta na Twitter da sauran kafafen sada zumunta irin su Instagram da dai sauransu. Maryam Waziri ta kasance wayayyen yarinya 'yar zamani wanda take da ilimi na boko kuma na zamani, wanda duk mutane suna ganin ta yarinya ce wayayya. Kuma ana yi mata zaton wannan yarinya za ta shahara sosai a masana'antar shirya fina-finan Hausa, wato Kannywood. Maryam Waziri tana da burin gina gidauniya domin tallafawa Marayu da marasa ƙarfi. A faɗinta, Maryam Isa Waziri ta bayyana a hirar da aka yi da ita a Arewa 24 cewa ba ta da ubangida, duk da cewa tambayar ta yi mata nauyi, wanda ta ɗauke ta wasu sakwanni masu tsayi kafin ta iya furta wannan amsa.
Akwai abin da ake ce ubangida, kina da ubangida ko wani kamfani da kike ƙarƙashinsa, ko kuma ke independent ce, abin da ake kira mai zaman kanta?
To. Gaskiya dai ban da ubangida.
To amma wane ne ubangida ga mace? Miye kuma ma'anarsa? Amsar wannan tambaya tana da alaƙa da tasirin sauran mata jarumai na Kannywood waɗanda suke da ubangida da kuma yanda ƙarshensu ke kadawa. Za mu so mu ji ra'ayinku da kuma shawarwarinku game da wannan shiri a da muka yi shi akan tarihin Maryam Waziri. Idan kun ji daɗin wannan shiri, kada ku manta ku danna alamar like, kuma idan yau kuka fara zuwa tashar mu ta Kannywood Flix TV, tasha babba ta Kannywood, kada ku manta ku danna subscribe button kuma ku yi sharing ɗin wannan bidiyo. Mun gode.